Yau 29 ga watan Mayun shekara ta 2023 da muke ciki aka rantsar da sabbin shugabanni a faɗin ƙasar Najeriya, kama daga gwamnoni da kuma zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu, wanda shine zaɓaɓɓen shugaban Najeriya, wanda a yau 29 ga watan Mayun ɗin ya karɓi rantsuwa. Sai dai a cikin gwamnonin da suka karɓi rantsuwar akwai gwamnan jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda gogaggen ɗan siyasa ne kuma gogaggen ɗan gwagwarmaya ne wanda ya yi aiki da gwamnatoci daban-daban kafin ya zama gwamnan jihar Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi aiki da tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2003 a matsayin mataimaki na musamman. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, bayan rasa gwamnati da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a shekara ta 2023 zuwa 2027, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kasance yana taya tsohon gwamnan jihar Kano aiki a matsayin ministan tsaro. Kana daga bisani Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ƙara dawowa a shekara ta 2011 bayan dawowar mai gidan nasa, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a karo na biyu a zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya zama kwamishina a shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2015. Tun bayan nan Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin dai ya ƙara fara aiki da gwamna da ya fara aiki da gwamnan da ya bar gado, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na ɗan wani lokaci a sabuwar gwamnatin da aka kafa a shekara ta 2015 ɗin ta APC. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, kafin daga bisani da su da wasu jigajigai a Kwankwasiya su ajiye muƙamansu, duba da yadda aka sauka a kan layin da mai gidan nasu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗora su na ciyar da al'ummar jihar Kano gaba. Sai da tun bayan wannan dambarwa da aka dinga yi, Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yana gefe, yana kuma ci gaba da biyayya wa shugaban nashi, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya takara a shekara ta 2019 kuma Ubangiji Subhanahu ta'ala bai bashi nasara ba. Sai yanzu kuma a shekara ta 2023 Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, mai gidan nasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara tsaye da shi a matsayin ɗan takara a tutar jam'iyyar NNPP. Yanzu dai haka Injiniya Abba Kabir Yusuf shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wanda ya karɓi rantsuwa a yau Litinin 29 ga watan Mayu, wanda ta daidai da ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, wato Alhaji Bola Ahmed Tinubu, wanda ake ganin cewa za su yi aiki kai da kai, za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin a matsayin su na 'yan kishin ƙasa, inda ake ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin da yi wa Bola Ahmed Tinubu biyayya, duba da alaƙa da take tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu, wanda tuni ya riga da ya kama aiki bayan karɓar rantsuwa, kuma Bola Ahmed Tinubu ya ba 'yan Najeriya tabbacin cewa ya janye tallafin man fetur, sannan kuma zai buɗe boda. Sannan Bola Ahmed Tinubu ya duba wasu ayyuka da aka yi ba bisa ƙa'ida ba, kuma ya ƙara cewa zai duba a kan lamarin. Bola Ahmed Tinubu, wanda a yau ne suka kama aiki tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma suna ci gaba da samun addu'o'in fatan alkhairi na Allah ya ba su ikon sauke nauyin da al'umma suka ɗora musu.